Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 27. Tsananin yadda maganganunsa suka kasara mata sassan jiki, ya sa bata san sanda ta zame zuwa ƙasa ba, saboda jin kafafunta ta kamar ana zare mata duk wani ƙasusuwa da suke cikinsu. Ta karanta saƙon ta ƙara maimaitawa, a karo na uku ta sake bitar manya-manyan maganganun shi. Da ta rasa abin da za ta yi sai kawai ta fashe da kuka. Da saurin gaske ta kashe wayar a daidai lokacin da kiransa ya fara shigo mata. Da kyar da jan mazaunai da muskutawa da rarrafe ta ja jiki zuwa gefen gadonta. Da ta yi iya ƙoƙarinta ta kasa miƙewa sai ta hau kan gadon kawai ta yi kwanciyarta a gurin. Har lokacin hawayen idanunta ba su daina tsere ba kamar an buɗe famfo. Mamaki mai girma ne ya bayyana a fuskarsa lokacin da ya ga kiranta na shigowa cikin wayarsa. Abu ne da bai taɓa faruwa ba tun da ya ɗauko ta daga Fakwa zuwa Abuja. A yau da ya faru kuwa, kun ga dole ya mamaki. Da fari ya tsammanin kiran daga Anti Balira ne kamar yadda ya ga sunan. Sai da ya lura babu niyu a ƙarshen sunan Anti Balira, sannan ya gane tsohon layinta ne da ta bar mazilai. Kenan a yanzu Zulai ke kiransa? Bici-bici ya da fuska saboda tsananin takaicin kiran da ta yi masa. Kamar tana gabansa, a fusace ce, ko uwar me take nema da za ta kira ni ina tsaka da aiki oho? Ya faɗa a fili. Kiran na gab da tsinkewa ya ɗaga waya. Ya kara a kunnensa har lokacin fuskarsa a ɗaure tamau babu walwala. Ya ce, menene kike kira na irin wannan lokacin? Kuma kin san ina tare da iyalina. Madalla yaya mai iyali. Kana tare da iyali ko baka tare, ba abin da na kira in ji ba kenan. Ta katse shi da shakakkiyar muryarta da ke bayyana alamu biyu. Ko dai tana fama da matsananciyar mura, ko kuma ta yi kuka sosai don tana cikin matsanancin damuwa. Kafin ya sake kwaɓo mata wata baƙar magana don ba abin da ta kira shi ta ji ba kenan, ta yi saurin sake cewa dama tambayar ka zan yi. Gobe Asabar za ka je Fako ne? Ba zan je ba, ko zan je ma ba abin da ya dame ki ba ne. Ya katse ta a fusace. To ni kan zan tafi gobe insha Allah. Zan yi sammakon zuwa fakan hau mota haya. A gobe babu abin da zai hana ni zuwa ga Innaya da Baffa, sai dai wani ikon Allah. Dama na zaci zaka tafi ne, sai in shirya ka biyo ka ɗauke ni mu tafi tare, don ci gaba da rufuwa asirinka. Amma tunda ba za ka je ba ni kam zan tafi. Za ki tafi fa kike cewa, ba da izini na ba, da izinin wa za ki tafi? Ya tambaya bakinsa na rawa. Da wani irin bayyanannen tashin hankali a muryarsa, duk da yana ƙoƙarin ɓoyewa. Ya zuwa lokacin, a can ɓangaren taranta ya fara ɓaci, amma tana ta ƙoƙarin dannewa don ba ta son su raba hali kamar yadda suka saba. Duk da haka bata san sanda ta ja mishi wani dogon tsaki ba, kafin a fusace ta ce har wani izinin wa zan nema don zan je ganin iyayena. Luke yaya Hafiz, kana iya fitowa gobe ƙarfe 7:30 na safe, ka ɗauke ni mu tafi Fako a mutunce. Kana kuma iya shantakewa kai zaman ka, ni kuma in tafi a motar haya. Sai dai kyakkyawan albishir a gare ka shine, duk abin da ya biyo baya kar kai kuka da kowa face kanka da son zuciyarka. Zulai, umarni kike bani? Ya jefa mata tambaya a tsawace. Ba umarni nake baka ba Hafiz, ta kira sunan shi ga tsau, abin da bata taɓa yi ba. Ina faɗa maka abin da zai faru ne tabbas, ko da son zuciyarka ko babu son zuciyarka, domin kai baka isa ka sa ko kuma ka hana ni yin abin da zuciyata ke so ba. Kit ta katse waya ta bashi da baki a sake, kirjinsa na wani irin bugawa da sauri-sauri, saboda tsananin kaduwa da firgita da kalaman da ke fitowa daga bakin Zulai. Kamar ba ita ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake shirin faruwa ne? Neman aurensa da Aisha mahaifiyar Imam, nema ne da iyaye suka fara nuna sha'awar ƙulluwar dangantaka. Kafin daga bisani da zancen ya isa kunnuwansu suka riƙe da hannu bibbiyu, kasancewar duk su biyun masu biyayya ne da bin umarnin iyaye. Da haka a wancan lokacin ba zai ce ya ɗanɗana zaƙi da gubar da ke cikin soyayya ba, duk da dai jagoran aurensa da Aisha babu ƙiyayya ko kaɗan. Zallar ƙauna ce da biyayya suka haɗu wajen samar da sassanyar soyayya da shaƙuwa mai tsayawa a zuciya. Amma a yau da ya gama fallasa Zulaika sirrin zuciyarsa, ta bar shi a maƙale ba tare da ta amsa mishi da eh ko a'a ba. Duk da yana matuƙar tsoro da fargabar jin kalaman a'a daga bakinta. Ya daɗe bai shiga cikin mummunan yanayi na gagarumin tashin hankali da fargaba irin wannan ba. Ko da ya kira wayar Zulaika ya ji kiran ya shiga, daga bisani kuma aka katse sannan aka kashe wayar gaba ɗaya. Wani wawan buga ya ƙirjin sa yi. Lokaci ɗaya kuma kamar aikin asiri, zazzaɓin jikinsa ya dawo ɗanye jagab.
Cikin ƙanƙanin lokaci sai gashi akan gado yana rawar ɗari. Wani abin dariya da tausayi shine duk da wannan hali da yake ciki ba kansa yake tunani ba. Tunaninsa wani irin hali Zulaika take ciki a wannan lokacin. Me yake damunta? Me yasa ta kashe mishi waya? Har ya ɗaga waya zai kira Momi ko Karima don a duba mishi halin da take ciki. Sai ya tuna ai sun fice wurin aikinsu. Lambar ta ya sake gwada kira. A kashe. Ya ƙara gwada ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Amma da amsa ɗaya na'urar take maimaita mishi. Wannan lamba da yake kira a kashe take. Jikinsa a sanye ya aje wayar a gefe ɗaya, hankalinsa a tashe. Ga wasu ‘yan ƙananan ƙwalla na matsanancin damuwa da zazzaɓi da suka taru a kurmin idonsa. Ya ɗauki fiye da awa ɗaya yana cikin wannan hali, kafin ya yunƙura ya miƙe tsaye a wahalce ya fice daga ɗakin. Sannan a hankali ya fice daga ɓangaren nasa gaba ɗaya ya nufi cikin gida ɓangaren su Momi. Yana shiga ya hangi mai aiki Rahina tana jera abinci kan teburi. Da rawar jiki ta zube a ƙasa, za ta fara gaishe shi ya katse ta da tambayar ina Zulaika. Tana ɗakin Hajji za ta yi mata kitso. Kafin ta gama faɗa har ya bar gurin, kai tsaye ɗakin Hajjan ya nufa ba tare da wani tunani ba. Siririyar sallama ɗaya kacale, bai jira amsa ba ya buɗe ƙofar ɗakin yana sa kai a ciki. Hajji ya gani tana kwance akan kujera da alamun tsifa take yi, barci ya kwashe ta. Domin ga kan nata na a buɗe ta kwance rabi saura rabi. A hankali ya koma da baya da baya ya fice daga ɗakin sannan ya ja mata ƙofa. Daga nan ɗakin Zulaika ya nufa kai tsaye. Yana tafiya amma ji yake kamar baya sauri, dan tsananin ɗokin son tozali da kyakkyawar fuskarta da gane ma idanunsa wani hali take ciki. Ko da ya isa ƙofar ɗakin, ita ko arzikin sallama ɗayan ma bata samu ba. Hannun ƙofar kawai ya kama ya buɗe ya cusa kansa ɗakin. A firgice Zulaika da ke zaune a gefen gado ta buga tagumi da hannu bibi ta miƙe tsaye. Hankalinta a tashe. Tsawon daƙiƙu 60 suka ɓata suna kallon ƙuda a tsakaninsu, kowanne ƙirjinsa na buga fat-fat. Kamar wacce aka tsikara aka ankara, sai kuma ta yi saurin komawa ta zauna da sauri bayan ta tuna da irin rigar da ke jikinta. Duk da ba mai bayyana tsiraici ba ce, amma ta kama ta ƙwarai, sannan babu hijabi ko mayafi a jikinta. Ga kanta babu ɗan kwali, lallausan gashin kanta da ya sha gyaran salon a barbaje. Amma tana ga gari shi da ɗan sauƙi-sauƙi akan a ce tana ci gaba da tsayawa a gabansa da matsatsiyar riga. Miƙewa domin zuwa ɗaukar ɗan kwali ko mayafi kuma kamar ta ba shi damar ƙare mata kallo ne gaba da baya. Allah ya baki haƙuri baby. Ki yafe min dan Allah. Kalamai na ne suka jefa ki a cikin damuwa har ya sa ki kuka ko? Ya yi maganganun da rauni sosai a cikin muryarsa. Duk da yadda maganganunsa suka daki zuciyarta, ta kasa ɗagowa ta ƙara kallonsa a karo na biyu, balle kuma ta iya buɗe baki ta amsa masa. A madadin ɗaya daga cikin biyun ma, sai idanunta ne suka ƙara cicikowa da hawaye. Lokaci ɗaya suka fara sauka ɗis-ɗis a jikinta. Kasancewar idanunsa ƙuri yake a kanta, hakan ya ba shi damar ganin hawayen da take yi. Hankalinsa a tashe, da wani maɗaukakin sauri ya ja jikinsa zuwa gare ta. Ba tare da damuwa ko fargabar komai ba ya sa gwiwoyinsa a ƙasa, hannayensa biyu na rawa, ya sa hannu ya ɗago fuskarta suka kalli juna a karo na biyu. Kuka kike ƙara yi Zulaika? Ya jefa mata tambaya da wata irin shaƙaƙƙiyar murya kamar wadda zazzafin mura take riƙe da maƙoshinsa. Ki yi haƙuri, ki yafe min, ni ma ba yin kaina ba ne. Allah ne ya jarabce ni, ki yi haƙuri don Allah. Amma na rantse da Allah ban fara son ki da zan iya dainawa ba. Ki daure ki bani dama Zulaika. Gobe zan tafi gida can ƙauyenmu. Ta katse shi da faɗin hakan cikin kuka da kakkarwa murya. Dum. Haka ƙirjinsa ya wani mummunan bugawa. Kansa ya sara da a lokaci ɗaya. Tsananin mutuwar jiki da mummunan tashin hankalin da ya ƙara lullaɓe shi ya sa bai san sa'ad da ya saki fuskar ta ya zama ‘yan bori a gabanta ba. Ya haɗe wasu kauraren miyau daki biyu da kyar masu masifar ɗaci da kaurin da ke barazanar yaga mishi maƙogaro. Saboda na ce ina son ki, ina son aure ki, shi yasa zaki tafi? Ya tambaye ta da kyar bayan ya yi ta ƙoƙarin harhaɗa kalmomin da zai yi amfani da su gurin tambayar ta suna saba cewa a harshensa. Tana da ta da inda suke, ita da shi, da kuma tunanin a kowane lokaci daga yanzu Anta Karima za ta iya dawowa cikin gidan. Kuma da ta dawo, wacce za ta fara nema a gidan bayan Momi ita ce. Ba ma a gansa a yanayin da suke zaune ita da shi ya yi zaman dirshan a gabanta kamar mai roƙon gafara ba. A gan shi a cikin ɗakin ta ma babban ƙalubale ne a gare ta. Kuma abin a saka masa ayar tambaya ne da zargi. Da haka ta daure ta ƙwarara zuciyarta. Abin da ta lura da shi shine tabbas Abba Imam da gasken gaske yake yi.
Tunda har ya iya ajiye kunya da kamun kansa ya biyo ta har cikin ɗakinta, abin da bai taɓa ko kwatanta yi ba. Ko ɗakin Karima da take ƙanwarsa ba shiga yake ba, balle ita da ta kasance ba muharramarsa ba. Abin da ta lura da shi shine, a yadda yake ɗin nan zaune dirshin a gabanta. Idan ba wata ƙwaƙwaran magana ɗaya ya ji daga bakinta ba, ba zai fita mata a ɗaki salin alin cikin sauƙi da kwanciyar hankali ba. A'a, ta faɗa a hankali. Wallahi ba saboda ka ce ba ne, ba don ka ce kana so na ba ne zan tafi gida. Kawai dai na yi wa ina alƙawari ne kafin tahowata. Ta ɗan yi shiru kafin ta ci gaba da magana a kunyace. Na mata alƙawarin duk sanda na samu wani namijin da ya nuna sha'awar aure na a yadda nake, zan koma can ƙauyen domin a je can a nemi aure na. Ko ba za ka bi ni ƙauyen ba, abban Imam? Zan bi ki, na rantse da Allah zan bi ki, ya amsa mata da sauri. Ai ko cikin ramin macizai kika shiga da sunan asalinki, Zulaika, ni mai iya jure duk wani cizo da sara ne in shiga ciki domin zuwa neman aurenki. Dama dai babban burina shine in ji shin kin amince da soyayya da nake miki? Za ki bani damar mallaka zuciyarki ta hanyar buɗa min fili in yi da shan kyawawan furanni? Ina so ki fahimci da gaske nake son ki. Ki amince min dan Allah. In Allah ya da ba za ki taɓa yin da na sani a tarayyar mu ba. Na amince. Ta amsa a kunyace, sannan ta sa tafukan hannayenta biyu ta rufe fuskarta tana murmushin jin kunya. Wani matsanancin daɗi da farin ciki na ratsa duk wani lungu da saƙo na zuciya da sassan jikinta. Alhamdulillah, ya faɗi da ɗan yanayin da ke bayyana matsanancin farin ciki. Da ya rasa abin da zai ƙara bayan kalmar hamdala, sai kawai ya juya zamansa ya fuskanci gabas, ya yi sujudu shukur. Ya daɗe yana jera kalaman godiya ga mahalicci kafin ya miƙe zaune ya fuskanci Zulaika, ita ma ya ƙara mata godiya da alƙawura kala-kala na irin yadda zai kula da ita, ya ririta ta idan har Allah ya tabbatar da aurensu. Ita dai ta kasa cewa komai, sai murmushi kawai take ta jifan shi da shi. Zuciyarta cike da matsanancin farin cikin da ta daɗe bata tsinci kanta a cikin makamancinsa ba. Abba Imam, ya kamata ka tafi ɓangaren ka please, kar a shigo a ganka a cikin ɗakina. Da tunatar da shi cikin sanyin murya, ganin kamar ya manta inda yake. A'a ni dai, ban gaji da ganin kyakkyawar fuskar ki ba gaskiya baby. Ya faɗi da dukkanin gaskiyarsa, har yana ƙara gyara zaman dirshan a gabanta. Zazzaro idanu ta da farko, sai kuma ta ɗan ɓata fuska. A shagwaɓe ta ce, ni dai don Allah ka tafi. Ba ga waya ba za mu ci gaba da magana? Don Allah ka fita. Ka ga fatan ɗazu kitso zan je in mahaja. Na san kuma yanzu ta gama tsifa. Kuma ma Anta Karima ta kusa dawowa. Ba zan ji daɗi ba gaskiya idan aka tare da kai a nan. Don Allah ka tafi. Zan tafi, amma bisa sharaɗi ɗaya. Menene sharaɗin? Ta katse shi da tambayar tun ma kafin ya rufe baki. Ki ɗauka min alƙawarin zaki kunna wayarki, kuma idan na kira zaki ɗauka. Sannan ba za ki sake kashe waya saboda ni ba. Na yi alƙawari, insha Allah zan kiyaye, ba zan sake kashewa ba. Ta amsa mishi da murmushi a fuskarta, dan ta zaci wasu sharaɗan ne masu wahala, da ta ji sauƙaƙan sharaɗai ne yasa ta amsa har da murmushinta. A maimakon ya miƙe ya fice, sai ya yi tagumi ya kuma tsira mata ido. Menene kuma? Ta tambaya tana ɗan turo baki gaba. Ina son ki ne. Ni ma haka. Dan Allah Abba Imam ka tafi. Da sauran gaske ya fice daga ɗakin tun ma kafin ta gama magana da take yi, fuskarsa cike fal da murmushi. Duk da zancen tafiyar Zulaika ya zo wa Momi, Karima, Hajja a ƙurarren lokaci. Bayan ƙorafi da nuna mata ɓacin rashin sanar da su batun tafiyar akan lokaci, ita kuma ta ɗauki laifin ɗungurgum ta ɗora akan Hafiz cewa shi ne bai sanar da ita ba za su tafi tare sai a rana. Haka suka haɗa mata tsaraba mai yawa da za ta tafi da ma iyaye da ‘yan uwanta. Karima dai hankalinta sam ya ƙi kwanciya da tafiyar Zulaika. Gani take kamar idan Zulan ta tafi ba za ta dawo ba kamar yadda ta ce. Minti ɗaya biyu sai ta kalle ta ta ce, Zuli, ina fatan dai ba tafiya gaba ɗaya zaki ba ko? Don Allah karki mana haka. Ba mu shirya rabuwa da ke yanzu ba. Ki kwantar da hankalinki Anta Karima. Zan da insha Allah. Ai kin ga ko kayan sawa ta ma ba duka na ɗiba ba. Zan dawo. Don Allah ki daina damuwa. Dan da yammacin ranar, bayan abban Imam ya gama ramakon baccin da ke kan shi, ya fitine ta a waya da tambayar me take so a matsayin tsaraba. Ita kuma tana ta sake maimaita mishi ba ta son komai. Duk da haka bai yadda ba. Ana idar da sallar magariba ya ɗauki Karima da Imam suka shiga kasuwa, ya siya mata tsaraba. Dan da yayi yayi da ita ta zo su je ta ce ba za ta je ba. Ba tare da jin zafin kuɗin da zai kashe ba, haka Karima ta zage, ta zaɓo mata turaman zannuwa masu kyau da tsada. Ta ɗauki shaddoji kala uku da turarurruka.
Sannan ta ɗebi ƙananan abubuwa wanda Zulaikan za ta raba ma sauran mutanen gidansu. Don labarin ahalin su Zulaika babu wanda bata faɗa mata ba, sai dai kawai a ce bata san sa a idanu ba. A ƙarshe bayan sun gama siyayya gaba ɗaya suka ƙara zuwa wajen sai da wayoyi. Waya Samsung ya siya mata mai kyau da tsada, ya biya kuɗin komai suka fice daga wurin. Ita dai Karima sai murmushin farin ciki take, lokaci bayan lokaci, domin tun kwanaki ta fara fahimtar take-taken yayan nata akan Zuli. Amma da yake duk su biyun suna ta nuku-nuku, sai ta kawo idanu ta zuba musu. A yau kan ta tabbatar da gaskiyar komai, duk da yayan nata mutumin kirki ne mai hannun kyauta. Wannan uban sayayya ba kowa za a iya yi wa ba, sai wacce zuciya ke tsananin so da ƙauna. Daga Zulaika har mutanen gidan babu wanda ya faɗa ma Imam washe gari za ta tafi, saboda gudun irin rikicin da zai yi. Kawai sun bari ne idan ya dawo makaranta washe gari sai ya gabata nan. Tsoro ne sosai ya kama Zulaika da ganin irin tsarabar da abban Imam ya kawo mata. A gaban su Momi, jikinta na rawa ta miƙe tsaye, idanunta a warwaje, ta ce, "Momi, don Allah ku rufa min asiri. Na rantse da Allah idan na tafi da kayayyakin nan gida daga ina ya har Baffa sai sun kusa kareraya ni. Don Allah ku basu. Waɗanda kuka haɗa min ke da Hajjama na rantse da Allah sun yi yawa. Kawai dai zan tafi da su ne in faɗa a gaban yaya cewa ke kika bani. Idan ba su yarda ba sai in kira a waya ku yi musu ƙarin bayani. Kin san Allah biki isa ba. Kin karɓi tsarabar kowa sai tare da nake shirin auren ki zaki ce ba za ki karɓa ba?" Abban Imam ya faɗa ransa a ɓace, ba tare da kunyar idanun Hajja da Karima da ke gurin ba, kuma san ba su taɓa sanin da zancen soyayya ba sai yanzu da bakinsa ya subuce ya faɗa. Ai yiri yiri yiri! Hajja ta kama hanci ta ranga daga ƙarfa guda. Fuskar tana bayyana matsanancin farin ciki da jin wannan da daɗin labari. Momi da Karima kuwa me za su yi banda dariya? Ita kuwa Zulaika ina ma ƙasa ta tsage ta shige don tsananin kunya. Da ke ta iya juya da sassarfa ta gudu zuwa ɗakinta. Sai a lokacin shi kanshi ya tuna da ɓaramɓaramar da ya yi, amma da yake shi namiji ne sai kawai ya faske, ya daka ma Karima tsawa da tambayarwa take ma dariya. A yaya, yanzu fa lallaɓa ni ya kamata ka yi gaskiya. Domin a ɓangaren Zuli ka san ina da ƙarfin sakawa da hanawa, da haka gara ma ka bi ni a sannu kar in ɓata maka budget. Wage-wagen neman abin da zai jefe ta da shi ya sa ta miƙe da saurin gaske ta wuce zuwa ɗakin Zuli. Sai ƙyalƙyala mai dariya take. Ko da ta shiga, haka ta tasa Zulaikan da tsiya da tsokana, har sai da ta ga za ta yi mata kuka sannan ta rabu da ita. A gefenta ta zauna, ta ci gaba da bata shawarwari. A fakaice kuma tana ƙara yi ma ɗan uwanta kamfen, don al'amarin ba ƙaramin daɗaɗa mata zuciya yi ba. Saboda yadda abban Imam ya kafa ya tsare, a dole aka yi raba daidai tsakanin tsarabarsa da ta su Momi. Aka rage yawansu, aka zuba wasu daga cikin nashi. Sauran kuma aka haɗa a cikin babbar jaka aka ajiye ɗakin Momi, da cewa bayan sati ɗaya da tafiyarta, ahalin gidan gaba ɗaya za su kai mata ziyara a can ƙauyen. A lokacin sai a tafi da sauran kayan a matsayin tsaraba da suka yi mata. Wayar da ya siya mata kuwa ba da ranta na so ba, tana ji tana gani Anti Karima ta kwashe komai nata da ke cikin tsohuwar waya, ta mayar mata a sabuwar waya. Tana kwashe kayayyakin tana mata mitare da komai aka ce ta tafi da shi, sai ta ce wai a'a, ita tana tsoron Baffa da Innayi. Wannan wayar dai ko kin je gida da ita na tabbatar ba su san kuɗinta ba, balle a yi miki faɗa. Kina zuwa ki mayarwa da Anti Balira tsohuwar tata, tunda dama aro ta baki. Ki ce musu Momi ce ta siya miki wannan, na tabbatar ba za su yi miki faɗa ko ƙorafi ba. Yarda da aminci mai yawa ne a tsakanin Zulaika da Karima. Ta yarda da tarihin Zulaika 100%. Abin da Karima bata sani ba, daga cikin abubuwan da har yau Zulaika ta kasa buɗe baki ta ba Karima labari, aurenta da Hafiz yana ciki. Auren da tunaninsa kaɗai ke tsitsinka mata zuciya, amma dai tana addu'a kuma tana fata da yaƙinin wannan tafiya gida da za ta yi ya kawo ƙarshen komai, kuma ƙarshen komai ɗin ya taho a sauƙaƙe. Anya kuwa Zulaika, anya a yadda iyayenki da Baffa da Innaya suka ƙwallafa wannan aure a rai, abin zai zo da sauƙin da kike tunani? To muna biye dai, ma ji ma gani wai an binne tsohuwa da rai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za a kwashe. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.